Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu yau ma mun kawo hanya mafi sauƙi da za a yi amfani da ita domin a samu gyaran nono, misali matan da suke fama da irin wannan matsalan, kuma na san ana ta mana maganganu akan yadda za a haɗa irin wannan sinadaran. To insha Allah ga wata hanya ma da in dai an yi amfani da ita za a dace kuma za a ga an samu biyan buƙata. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu idan kina so ki haɗa wannan sinadari na gyaran nono, misali na cikowa ko kuma irin wanda ya zube ana so ya tashi, so insha Allahu ga abubuwan da ke buƙata. Na farko za ki nemi albasa, idan kika nemi albasa sai ki nemi aloe vera. Idan kika nemi aloe vera sai kuma ki nemi man zaitun. Waɗannan abubuwan guda uku su ne za a yi amfani da shi. Yanda kuwa za ki shine, idan kika samu albasan ki kika ɓare bayanta, misali duk wannan datti dattin da ɓawo-ɓawon na bayanta kika cire shi, sai ki samu grater. Grater ana nufin abin wannan abin da ake gurza kuɓewa. Idan kika samu wannan grater ɗin sai ki yanka albasan ki, sai ki grating ɗinta. Abin da yasa aka ce a grating ɗinta saboda ruwanta ake so a matsa albasan, misali ruwanta ake so ki matsa. In kina ganin akwai wata hanya wadda kin san idan kika yi amfani da ita za ki fidda zallar ruwan albasan ba tare da kin ƙara wani ruwa ba, so kin ga kamar blending haka, za ki iya blending ɗinta. Idan kika yanyanka sai ki, idan kika fidda ruwanta sai ki ƙara samun abu sai ki matse shi ya zama na kin fidda zallar ruwanta. Za ki iya kuma kin bin wannan hanyar ta ki grating ɗinta. Idan kika yi grating ɗinta zai zama na kin san hanyar da za ki bi ki fidda ruwanta. Idan kika fidda wannan ruwan albasan za ki fidda shi kaman cokali ɗaya ko cokali biyu. Cokali biyu ma misali. Idan kika fidda wannan ruwan albasan cokali biyu, to mun san yadda aloe vera take zuwa, bayan ta ne ɓawo amma zallar cikin ta ruwa ne. So wannan ruwan na cikin wannan aloe vera na san akwai ta a gidajen mata da yawa. Wannan ruwan na cikin wannan aloe vera shi za ki samu sai ki ɗebo cokali ɗaya shi ma. Idan kika ɗebo cokali ɗaya sai ki zuba a cikin wannan ruwan albasan. Idan kika zuba a cikin wannan ruwan albasan sai ki juya shi sosai ya zamana wannan ruwan aloe vera ya bi ruwan albasan nan, ya zamana a cikin ruwan albasan nan ya haɗe. Idan kika samu ya haɗe sai ki nemo man zaitun ɗinki. Idan kika sai nemo man zaitun ɗinki sai ki samu kamar cokali ɗaya ko cokali ɗaya da rabi sai ki ɗiba sai ki zuba a ciki. Idan kika zuba sai ki haɗa ki gauraya su ki juya su sosai su haɗu. Idan kika haɗa kika juya suka haɗu sosai, so kin ga haɗin ki ya haɗu. Sai kuma yanda za ki yi amfani da shi, tunda kun ga zallar ruwa ne kuma ba za a ce a sha ba. So sai yanda za ki shi za ki ɗauki wannan sinadaran naki sai ki samu sai kina shafawa. Misali wadda take so, misali idan girman nono take so sai tana shafawa akan nonon. Idan ana shafawa ana so dai a yi kamar minti 2 zuwa minti 3 ana shafa. Idan ana shafawa sai to idan an shafa sai a bashi kamar minti 10 kafin nan sai a wanke. Insha Allah in dai kika juri yin wannan kullum kullum kullum, saboda shi magani ba wai lokaci ɗaya ya cika aiki ba gaskiya, ba kowane magani za ka samu lokaci ɗaya ma aiki ba, dole sai ya bi jikinka, tunda jiki an san jini ne yake kai saƙonni, kuma jini sai ya ɗauki abu zai zagaya da shi jiki sannan ya kai, kuma dole sai jiki ya karɓi ya ji cewa eh akwai wani canji da aka samu, sannan kuma kannan ka samu kai kuma biyan buƙata. So insha Allah in dai kina yin amfani da wannan sinadari kullum kullum, insha Allah kwana 7 ma za ki ga kin fara samun canji sosai, wanda in dai kin yi amfani da wannan sinadari to da yarda Allah za ki gode mana kuma za ki taimaka wa wasu ma su kalla. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata kafin domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta idan har wannan bidiyo namu da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.